Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku da suka shafi Gaza. Duka dai ba masu daɗi bane. Abu na farko shine wato Isra'ila, sojojin ruwan Isra'ila sun ƙwace wato jiragen tallafi, wato me ake cewa Sumud Flotilla ɗin nan, wato jiragen tallafi na ƙasashen duniya, sun ƙwace kusan guda 20 a yau ɗin nan tare da kama ma'aikatan jiragen. Ku duba wata keta. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine Isra'ila ta fitar da sabuwar taswira wacce ta tashi hankalin Falasɗinawa ta janyo cece kuce, inda Isra'ila ɗin ta bayyana cewa ta ƙara expanding ɗin restricted zone, wato yankuna da ta yi wa iyaka wanda take ganin cewa yankuna ne na tsaro. Wato ta ƙara matso da Falasɗinawa, ta ƙara takure su. Dama mun gaya muku cewa kusan Falasɗinawa 85 cikin 100 an mamaye yankinsu. Gurin da aka basu ɗan tsukuku ne can a bakin ruwa, a nan ne fa gurin da ya rage musu a Gaza. To shi ma Isra'ila ta ƙara matso da tazara, a taƙaice dai ta ƙara faɗaɗa, Isra'ila ta ƙara matse Gaza, ta ƙara mamaye ta. Wai a cewar sojojin Isra'ila, wai sun yi haka ne da nufin samarwa da Falasɗinawa damar shigar musu da kayayyakin agaji, saboda yaudara. Ba za a shigo ma da agaji ba sai an takure ka. Ba shakka wannan yaudara ce, abu ne a fili. Za mu yi tattauna akan wannan. A muhimmin abu na uku da za mu tattauna akai shine mawuyancin halin da Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar da kakakinta ya ce, sun je sun samu Falasɗinawa suna rayuwa suna shan ruwa mara tsafta. Ba shakka duka waɗannan abubuwa ne masu sa kuka, masu matuƙar tada hankali. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau ɗin nan ba da jimawa ba wasu labarai sun fito waɗanda suka ɗauki hankali sosai, cewa sojojin Isra'ila sun kame wasu jiragen ruwa kimanin guda 20 waɗanda suka yi doguwar tafiya daga sassa daban-daban na duniya suna nufatar ƙasar Falasɗinu domin taimakawa Falasɗinawa da kayayyakin agaji. Sai dai sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila sun datse waɗannan jirage a daidai tsibirin Crete na wato na abin nan, kaji sunan ƙasar nan na Greece, a tsibirin Greece, sunan gurin Crete, tsibirin Crete na ƙasar Greece. A daidai wajen sojojin Isra'ila, wanda gurin yana da nisan kilomita 1000 daga Isra'ila, suka yi gaggawa suka zo suka datse waɗannan jirage a wajen tare da wato haddasa fitina. Daga cikin abin da aka yi zargi akwai sun shammaci daidai lokacin da guguwa ma take tasowa, suka ainihin faffasa injina na wasu daga cikin jiragen ruwan. Daga nan gurin suka yi hacking ɗin waɗannan jirage, sannan suka kakkama ainihin matuƙa jirgin sama da mutum 170 a halin yanzu mahaya waɗannan jirgi, waɗanda duka 'yan gwagwarmaya ne da suke fafutukar taimakon Falasɗinawa, waɗanda galibi akan tattaro mutane ne masu ra'ayin hakan waɗanda ake ganin sun cancanta. Wani lokacin jiragen flotilla sukan ɗauki shaharu daga cikin mawaƙa har da 'yan fina-finai na Amurka ko wasu ƙasashen waɗanda suke nuna jin kai ga Falasɗinawa, duk don gudun kada Isra'ila ta ce za ta kai farmaki. Amma duk da haka Isra'ila takan ƙwace. Da haka yanzu waɗannan 'yan fafutuka ta ce za a wuce da su Isra'ila. Galibin su in kuka duba za ka tarar Turawa ne. To da haka daga Isra'ila za a ɗebe su kenan a jirage sai a mai da su ƙasar su. Su kuma waɗannan kaya shikenan an cinye, Falasɗinawa ba za su samu ba. Wannan shine abin da Isra'ila take nufi. Shi yasa duniya ta yi ca a kanta. Hakikanin gaskiya maƙiyi maƙiyi ne malam. Kada ka sake maƙiyanka ya galaba a kanka. Duk yanda za ka yi ka ginu ginuwar da maƙiyinka ba zai galaba a kanka ba ta kowace fuska kai. Shi yasa za ku ga 'yan gwagwarmaya sun yarda su mutu akan kada su ba maƙiyansu dama. Amma in banda haka, ka taɓa ganin haka kawai mutum ba shi ya baka abu ba za a baka ya ƙwace saboda tsabagen ƙeta? To wannan shine abin da Isra'ila suke wa Falasɗina. Wannan kuma ya ishi duk wani mai hankali darasi daga cikin 'yan ƙasashen duniya da wanda za a zo a bashi kuɗi a ruɗe shi ya kawo wanda ya san maƙiyin yankinsa ne. Yanzu in ya samu dama ba zai tausaya maka ba, ba zai tausaya 'ya'yanka ba, ba zai tausaya jikokinka ba. Abin da Isra'ila take wa Falasɗinawa kenan. Kakanninsu suka jawo musu, sarakunansu da suka yadda suka amince da Birtaniya, suka miƙa wuya, aka riƙa shigo da Falasɗinawa ana ba su guri da sunan an ba su haya, wasu guraren an siyan musu, da haka da haka har ta kai ga suna kwata, suna kashewa, suna kwacewa. Wannan shine abin da suke yi har zuwa yau, suna takure Falasɗinawa, suna cinye musu ƙasa. Wani abu ya munana, ya ƙazanta. Da haka sun ƙwace wannan jirgi a zuwa yanzu. Shi ma ɗin suna kawo shubuha cewa suna da dalili na yin hakan da wata manufa ta wato taimakon su Falasɗinawa ɗin. Wani irin taimako ne? Akwai abin da suka faɗi amma ya kwanta min, ba zan iya tunawa ba. A taƙaice dai mutanen nan sun yi nisa wajen rena hankalin duniya, sun yi nisa matuƙa wajen zaluntar Falasɗinawa. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine faɗaɗa wato iyakoki, ko mu ce wato iyakoki da aka sawa takunkumi. Me zan ce, inda aka sa dokar ta ɓaci kenan da Hausa, shine restricted zone, wato yankin da aka sa dokar ta ɓaci, ba a yarda wani ya shiga ba.
In ya shiga, duk wanda ya shiga kamar ya saɓa wa doka ne. Bari mu kalli ita wannan taswira sabuwa wacce aka ƙaƙaba takunkumi da ainihin sa dokar ta ɓaci ga Falasɗinawa, aka iyakance musu inda za su iya shiga. A taƙaice dai ka kira ta da suna taswirar cin tazara. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, wannan ita ce taswira ɗin. Idan muka duba, za mu ga nan an yanko hoton ne daga faɗin zirin Gaza. Dama in ka duba nan gaba ɗaya baƙin nan da kake gani nan, inda aka sa baƙar alama, nan ne asali na iyakar zirin Gaza, wanda nan ne yankin su. Inda za mu duba map, za mu duba, bari mu ɗauko map mu gani don mu fahimci abin yadda ya kamata. Idan muka duba nan, za mu ga cewa map ce ta wannan yanki gaba ɗaya. Yankin da asalin wannan yankin shine haƙiƙanin Syria, wato Sham ta asali, da Turawan yamma suka zo suka kikkita ta, suka mai da ita yadda kuke gani. To yanzu idan muka duba a nan, farko mu fara ganin, za mu ga West Bank, mu ƙyale Gaza, ga West Bank na yammacin gabar kogin Jordan. To gefen sa kuma ga Isra'ila nan, daga bayan su nan ga Jordan, can gefe kuma ga Syria nan. Kuka duba Jordan nan babbar ƙasa ce, ga ainihin Syria can, ga Golan Heights nan kusa da hira tsakanin Syria da Lebanon, nan kuma ga Lebanon. To tsakiya nan kuma ga Isra'ila nan, muna ganin tashar jiragen ruwa ta Haifa, ga Sea of Galilee. To in ka taho daga Isra'ila sai kuma ka taho kusa da West Bank, ga zaka taho ita ce nan, duk Isra'ila ce ta faɗaɗa. Duk fa Isra'ila ce nan inda kake ganin ruwan madara ɗin nan, ga Tel Aviv Yafo nan. In ka taho shine asalin sunan kenan. Wannan bakin ɗigon nan Tel Aviv ne. In ka taho nan ka kewayo, ga Jerusalem nan, Kudus kenan. Ga in ka taho ga Beersheba nan. Dukkan wannan milik wurin da kake gani wai duk Isra'ila ce. Kaga Isra'ila ta wa West Bank, yammacin gabar kogin Jordan, ƙawanya, yayin da ta tura Gaza gefe. Yanzu ga Gaza Strip nan muna gani. Gaza Strip ta iyaka da Egypt kamar yadda muke gani, inda wannan ɗan baƙaƙen layin suka ratsa, nan ne mashigar Rafah inda zaka shiga Egypt. To yanzu Gaza an takure ta a bakin ruwa. Ko da ke ita ma Isra'ilan in kuka duba za ku ga ita ma a bakin ruwa take, tunda dai gashi gaba ɗaya suna kallon ruwa ne. Kamar da ita ma in ka tafi can Lebanon, tekun wato Mediterranean Sea shine wato Bahar Rum shine a kusa da su. To muka duba za mu ga yanki mafi kankanta a nan gurin shine me? Shine Gaza. Shine yanki mafi karanta. Ku duba yadda aka taƙaice al'ummar Gaza a wannan guri mai albarka. Mun yadda cewa Gaza wato guri ne da yake da daraja. Allah kaɗai ya san alkhairin da ya zuba a wajen na mahaddata Qur'ani da mutane masu tsoron Allah. Kuma waɗannan mutane daga cikin su ne ake sa ran za a samu waɗanda za su yanta wannan waje. Isra'ila ta saka shi sa tafi matsa musu. Ku duba fa ku gani. Haka aka ba wa Falasɗinawa ɗan wannan gurin da kuke gani shine mazaunin su. To yanzu magana da ake, shi ma wannan gurin Isra'ila ta mamaye kaso mafi tsoka. Ta mamaye kaso mafi tsoka. Maganar da ake yanzu, daidai da abin da za mu gani a taswira, 2 cikin 3 na wannan gurin da kuke gani yana in ka raba gurin gida uku, kaso 2 yana hannun wa kenan? Yana hannun Isra'ila. Isra'ila ta mamaye. Da haka yanzu bari mu koma mu kalla ita wannan taswira wacce wato Netanyahu ya fitar, ko mu ce Isra'ila ta fitar. To Netanyahu din kenan, wacce take nuna wannan mamaya. Kun gani ko? Nan inda kuka ga wato inda ya bakin nan, kamar da kuka riga kuka gani a taswirar da muka nuna ta gabata, nan gurin shine iyakar Gaza. To inda kuka ga wato layi ruwan ɗorawan nan, yellow line, wannan shine gurin da Isra'ila ta ƙara cin tazara, ta ƙara sanya takunkumi a yankin tun daga harin 7 ga watan Oktoba, ta taƙaice Falasɗina a gaban haka. Sai kasance daga inda yellow line yake, abin da yayi wannan orange line har ciki har ƙarshe, da duk Gaza ne. To fa yanzu Isra'ila ta ƙara zuwa ta wannan orange line ɗin, kamar da kuke ganin ruwan makoba gashi nan, ta ainihin, ba zan ci ruwan mako, ruwan lemo kenan, shine wannan ta ainihin ƙara shatawa. Ta ƙara shata, wanda shi ɗin yanzu wannan ɗan tazarar da ka gani tsakanin wannan yellow ɗin da orange ɗin, tsakanin wannan launin da wannan, tazara ce da ta ci kaso 11 cikin 100 na gurin da ya rage wa Falasɗinawa. 11 cikin 100 na gurin da ya rage wa Falasɗinawa. Ku duba ku gani. To yanzu nan gurin da kake gani, nan inda ya rage, nan ne ainihin wato ko Gaza ɗin. A nan gurin kana iya ganin wato Gaza City, birnin Gaza, sai Deir el-Balah, sai kuma Khan Yunus, sai Rafah. Wacce ita Rafah ita ce take kusa da Egypt kamar da kuke gani, inda take da mashigar da zaka shiga Egypt. Ku duba inda aka takure Falasɗina a wannan ɗan gurin, wanda in ka haɗe gurin gaba ɗaya, kamar da muka faɗa, kaso 1 ne suke da shi, kaso 2 gaba ɗaya na zirin Gaza da aka basu gaba ɗaya Isra'ila ta mamaye, ta ƙwace. Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, haka Isra'ila ta yi wa Falasɗina wannan sabon zalunci, kuma duniya ta nuna damuwa a kai, ko da yake ba mu san wani mataki za a ɗauka kan wannan abin ba. To sai dai Isra'ila ta fitar da sanarwa cewa wai wannan iyaka da ta saka, wannan tazara ta ƙara ci, wai ta haka ne ta ƙara takure Falasɗina don a samu damar raba kayayyakin agaji cikin sauƙi.
Sun yi restricting ɗinsu, zone ɗinsu ne don a enable na aid delivery, wato shigar da agaji cikin sauƙi, a samu damar yin hakan. Haka suka faɗa. To sai dai Falastinawa suna ganin wannan wani abu ne Isra'ila kawai take nufi. In banda haka, suna ganin cewa tun a watan March an turawa aid groups, wato ƙungiyoyin hukumomin agaji, ita wannan map ɗin tun a watan March, amma kuma ba a releasing ɗinta publicly ba sai a yanzu. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan abubuwan me suke nufi? Da farko dai ɓoyewa Falasɗina ita wannan taswira tun farko, tun a watan March, sai a ƙarshen April sannan aka sake ta public. An ba wa hukumar agaji a sirrance. Wannan wani makirci ne na jefa Falasɗina cikin hatsari, domin hakan na nufin daga lokacin da Isra'ila suka ba hukumomin agaji a sirrance, suka ƙi rabawa Falasɗinawa, da yawa daga cikin Falasɗinawa ba su san an sanya takunkumi a wannan yankin ba. Za su riƙa kai kansu kuma za a riƙa kashe su. Da wannan Isra'ila ta samu dama a cikin wannan ɗan taƙin a tsakanin March ɗinan da April ɗinan ta kashe mutane da dama, don ba ma su san an yi wannan takunkumin ba, an yi wannan restriction ɗin ba, ba su sani ba, ba su sani ba. Sai zamanto suna shiga gurin kawai sun shiga wani yanki na soji wanda Isra'ila nan da wani lokaci za ta mai da shi kawai ƙasar ta ne, sai a buɗe wa mutum wuta. Kaga wannan wani makirci ne. Shi yasa ko da Isra'ila ta ce ta yi haka ne da nufin wai dan a raba musu kayayyakin agaji cikin sauƙi, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi Allah wadai, sun yi watsi da wannan, suna ganin kawai wato dabaru ne na Isra'ila don ta ci gaba da musgunawa da cutarwa ga al'ummar Falastinawa. Sannan gurin da ya rage musu, dan wannan gurin da aka takure su, wanda yanzu kaso 1 ya rage musu cikin kaso 3, biyu duk Isra'ila ta cinye. A nan ne duka za su iya rayuwa. Wannan zai janyo kimanin mutum miliyan 2 za su riƙa rayuwa a wannan ɗan tsukukun. Kaga cunkoso zai ƙaru, za su ƙara takurewa, za su ƙara haɗuwa da zafi da rashin wadatar muhalli da rashin yalwa, tare da kuma har-hare da Isra'ila take kai musu. Ba shakka wannan zalunci ne ba ƙarami ba, abu ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa ƙyalewa ba, ko ba daɗe ko ba jima. Kuma abu ne da Allah zai hukunta duniya gaba ɗayanta, ba wanda zai tsira. Mai yiwuwa wanda yake kyamatar abin ba shi da yanda zai ya tsira, wanda yake magana iya ƙarfinsa kenan ya tsira, amma wanda yake da dama ya hana da ikonsa daga cikin ƙasashen duniya, masu mulki da masu faɗa aji, kai har da manyan 'yan kasuwa, wallahi da sai Allah ya tambaye su. Saboda duk wani mai faɗa aji yana da matakin da zai iya ɗauka. Duk wani mai faɗa aji yana da matakin da zai iya ɗauka wajen wato matsa lamba ga ƙasarsa don ganin an hana wannan mugun abin. Duniya za ta iya haɗa ƙarfi da ƙarfe ta yanke da siyarwa da wannan ƙasa da masu tallafa mata, shikenan fa an wuce wajen. Amma dai an yi shiru. Ba shakka akwai wani babban abu da zai faru wanda Allah Subhanahu wataala yake tanadin sa a wannan duniyar. Ina jin tsoron kaddara da za ta iya faɗa duniya ta dalilin zaluncin da ake wa Falasɗina da irin wannan musguna din da ake wa Falasɗina. Sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, masu kyamata da waɗanda suke sukar abin za su sa Allah ya sassauta wa duniya uquba, saboda ba a yi shiru ga baki da an yi shiru sai zama kowa yana goyon bayan abin da yake faruwa. Da haka wannan roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo Falasɗinawa mafita. Bari mu tafi kan muhimmin abu na uku, shine mawuyancin halin da suke ciki. Mun yi magana akan ci musu tazara, farko da tare musu kayayyakin agaji, na biyu kuma cin tazarar iyakokinsu. To wani hali ake ciki a iya tsokukun da aka taƙaice su din, inda aka tsare inda suke rayuwa, wannan dan tsokukun wanda daga shi sai ruwa? Nan Isra'ila ta takure su, can kuma gaban su ruwa ne. Subhanallah. Kuma ruwan fa ruwan gishiri ne, ba ruwa ne mai tsafta wanda zaka iya sha ba, yana buƙatar lantarkin da za a riƙa tacewa. Shi yasa ake yawan katse musu lantarki don su riƙa shan gurɓataccen ruwa, ruwan da yake ruwan gishiri ne, ba ruwa ne mai tsafta ba. Bari mu ji wato wani sakamako da bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da, kamar da kakaki na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa sun je Gaza sun gano abubuwan da suka tayar musu da hankali. A cewarsa, wato yau Laraba ɗin nan yayi waɗannan jawaban, kusan kaso mafi tsoka, kusan 90 cikin 100, kusan, afuwan, 60 cikin 100 kai nake so in ce, wasu kusan 60 cikin 100 na al'ummar Falasɗinawa mazauna Gaza suna rayuwa ne a rashin, suna amfani da ruwa mara tsafta, suna fama da ruwa mara tsafta, ruwan da ba a tace ba, gurɓataccen ruwa wanda zai iya bayuwa ga cututtuka. Tare da haka, a cewarsa, Isra'ila na ci gaba da wato kai hare-hare akan kayayyakin more rayuwa a cikin Gaza, wanda hakan yake hana wato ayyukan jin kai su gudana a cikin ƙasar, saboda hare-haren Isra'ila yakan shafi ma'aikatan jin kai ɗin. A cewarsa, a shigar da suka yi cikin Gaza domin ganewa idon su abin da ke faruwa, ma'aikatansu na wato agaji, ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya na agaji, sun tabbatar da cewa hare-haren Isra'ila sun hana aikin jin kai ci gaba da gudana a cikin Gaza. Haka zalika ya ba da labarin yadda aka yi wani hari akan wata rijiya Wacce wannan rijiya a kusa da ita akwai wasu ƙungiyoyi waɗanda suke masu zaman kansu. Abin takaici, harin na Isra'ila ya kashe mutum ɗaya daga cikinsu, ya jikkata wasu mutum huɗu. Haka Isra'ila ke ci gaba da harba tamati, tana kisan kiyashi, tana lalata kayayyakin more rayuwa ba tare ta tantance wannan ba Falasɗini ne ko ba Falasɗini ba ne ba, musulmi ne ko Kirista. Kawai abin da Isra'ila take so ta cimma shine lalata Gaza da rusa al'ummar Falasɗinawa da tarsasa musu tashi daga yankinsu. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan kaɗan ne daga halin da al'ummar Falasɗinawa suke ciki. Ba su da cikakken aminci, ba su da cikakken tsaro. Isra'ila na ci gaba da yin abin da take. Na wadatu da kawo muku abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa. Abubuwa da yawa waɗanda aka yi a Gaza suna nan ba za su ƙirgu ba, jin su zai tashi hankali, hankali ba zai ɗauka ba. Kusan kullum sai an kashe mutane, suna rayuwa ba lantarki, ba kayayyakin more rayuwa, babu ruwan sha lafiyayye kamar da suka ambata. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne abubuwa guda uku muhimmai waɗanda suka faru a 'yan kwanakin nan na zaluncin da Isra'ila take wa Falasɗinawa, wanda a yau ma an samu wasu har-haren. Misali, ɗazu nake gani sun kashe wasu mutum huɗu har da yara. Suna ci gaba da yin abin da suka ga dama a daidai lokacin da duniya kuma ta yi shiru tana kallon abin da yake faruwa. Ba shakka abu ne da Allah ba zai ƙyale ba. Babu abin da ya kamace mu sama da yi musu addu'a, aƙalla mu yi musu addu'a. Idan muna addu'a za mu samu hujja tamu gaban Allah subhanahu wataala cewa ba mu goyi bayan irin wannan zalunci da ake ba. Gashi har addu'a irin gudunmawar da muka iya ba su kenan akan waɗannan azzalumai. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.